Ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma a ranar Litinin 18 ga watan Maris da safe. Hattara da taka tsantsan ɗin da sojojinta da ke Bankilare suka yi ya ba su damar kama wani mutum wanda ya yi ƙoƙarin kutsa shingen da jami'an tsaron suka yi domin tabbatar da tsaro a yankin. Duk da a ranar ta 18 ga watan Maris a yankin Tera, yayin da suke gudanar da aikinsu na binciken yau da kullum, sojojin sun kama wata mota da ke kan hanyarta zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. A cikin wannan mota an gano ɗimbin kayayyakin yaƙi da aka ɓoye ƙarƙashin kayayyakin abinci. Bayan da aka kama direban da karen mota, an gudanar da bincike ciki da bai na wannan mota, inda aka gano harsasai iri-iri 1,140, sannan da wasu kayayyakin aikin soja masu ɗimbin yawa. Daga cikin waɗannan kayayyaki akwai taswira, wato carte ta dajin Park W, da kuma garuruwan da ke kewaye, musamman na yankin kudu maso yamma na ƙasar ta Nijar. Kullum sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, na ci gaba da karɓar taimako daga wajen jama'a talakawa ko kamfanoni da masana'antu. Wannan kuwa matsayin amsa kiran da suka yi na magabatan ƙasar nan na cewa kowane ɗan ƙasa ya taimaka domin samar da kuɗaɗen da za a tallafa ma waɗansu ayyuka na ci gaban ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun miƙa taimakon nasu.
Don muna ma Allah godiya da ya gwada mu ranar yau Juma'a. Ga mu mun dawo, mu 'yan Ministère de la Santé, don 'yan ministan kiwon lahiya, mun zo mu kawo gudunmuwanmu mu ma ga Fonds de Solidarité. Don ka dama mun zo mun kawo miliyon 17, yanzu kuma mun dawo mun kawo miliyon 3 da jika 710. Don muna roƙon Allah ya taya mu riƙon ƙasa, Allah Ubangiji ya kare mu, kuma Allah ya mu ɗaukaka.
Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, daga nasa ɓangare a ranar yau ne ya kaddamar da tsarin nan da gwamnatin ƙasar nan ta fito da shi na sayar ma al'umma da cimaka har ma da sukari a cikin farashi mai rahusa. Wannan kuwa albarkacin watan azumi na Ramadan. Ga karin bayanin da wakilin mu Kasum Muntare ya aiko mana daga can Damagaram.
Cibiyar nan ta ofishin wato ma'aikatar komin ta ɗaya a nan cikin birnin Damagaram, nan ne aka zaɓa domin bikin ƙaddamar da wato wannan sabga ta maganar sai da ma al'umma cimaka cikin farashi mai rahusa da kuma wato kartunan sukari daban-daban. Babbar niyya da ke shaƙe a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, da firaminista, shugaban wato gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine. Abin zai shafi birnin Damagaram da komin kimanin 55 waɗanda ke kumshi a cikin wannan jiha da kuma departament daban-daban wato guda 10. Babu shakka gidaje kimanin 30,500 za su ci moriyar wato wannan sabga, kuma a ƙarƙashin inuwar tubarkalla mutum kimanin 213,500. Kowane buhu na hatsi mai nauyin kilo 100 za a saida shi a tsabar kuɗi jika 13. Sannan kuma sukarin mai nauyin kilo 50 kimanin ton 490 ne za a saida daban-daban a cikin jihar Damagaram. Kuma kowane karto mai nauyin kilo 50 za a saida shi a jika 17 da rabi. Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isu Labo, ya yi unhwani da wannan dama da sunan dukkan ɗaukacin al'umma na Damagaram domin kawo safifiyar guda ga magabata na ƙasar nan tamu, musamman shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Zeine. Kuma duk wanda aka samu da ɗanyen aiki na sayan wannan sukari ko wata cimaka, wato ya ajiye dan gobe sai da cikin farashi mai tsada, to ya kuka da kanshi. Gwamnati ta ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da ya kamata domin komi ya tafi cikin halin da ya dace.
Mu ci gaba da yin addu'o'i domin Allah ya sa mu samu rinjaye. Muna da rinjaye bisa tun da ƙasanmu ƙasanmu ce. Amma a ci gaba da addu'a don a ƙara ƙarfin gwiwa, mu ƙara ma ƙasanmu wadata da samun ƙarfin gwiwa ci gaba da ɗaukar irin waɗannan ƙudurori wanda za su samu tsabtace wagga ƙasa tamu, ya zanto arzikinmu ya zama namu, ya zanto duk abin da za mu yi mu ne ke ba da oda yin shi, ba wasu ƙasashe ba na Turawa masu ƙarfi. Muna fatan kamar yadda aka fara tun lokacin da CNSP ya samu iko, jama'a a ci gaba, ka a gaji, a yi ta addu'a. Idan muka yi addu'a, mun yi makanmu kuma mun yi ma ƙasanmu.
Daga bisani sai da aka saurari magajin gari na komin ta ɗaya, wanda ya kawo safifiyar guda ga magabata Game da wato wannan ɗiyauci da suka nuna ma al'umma. Sannan an yi fatiha ta roƙon Allah madaukakin sarki ya sa kwanciya hutawa ce ga sojojinmu waɗanda su kwanta hannun dama dangance da al'amarin da ya wakana a ƙasar Bankilare. Sannan an yi fatan waɗanda Allah ya sa suka ji mummunan rauni, Allah koro musu da manzon sauƙi.
Har yanzu muna cikin jihar ta Damagaram, inda mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru ya yi tsokaci game da umarnin da magabatan ƙasar nan suka ba sojojin ƙasar Amurka na cewa su fice su bar ƙasar, ganin cewa tsawon lokaci, tsawon shekarun da suke cikin ƙasar ta Nijar suna zaune ne ba bisa ƙa'ida ba.
Wannan niyya da magabata suka ɗauka niyya ce wadda take tawa kowa daɗi, tawa 'yan ƙasa daɗi. Ba don wani abu ba yasa an aka diba ya yau shekara 12 American suke zamna a cikin ƙasarmu, kan cewar sun zo su kama mu yadda za mu samu zaman lahiya. To wannan zaman da suka yi, mu mu taɓa ji ma an ce soja Amerika ta yi wani abu na a zo a gani na cewar ta yaƙi wani 'yan tawaye ko 'yan ta'adda. Ba mu taɓa ji ba. Sai zamanto ina ganin dai mu taman da muke da wata manuharsu dai suke zamne, ba wacce manuhar ba ce. To tunda manuhar nan an hango ta bata da wani tasiri, bata da wani amfani, a tsaida ta. Tsaida da aka yi an yi shi a daidai. Kamata a tsaida, a ce musu su tafi gida, mu su bar mu, mu nemi hanyoyin da za mu yi wanda za su huda mu, mu nemi, a turanci ake cewa partenaire, wanda za mu janyo su kama mu mu yaƙi wannan 'yan ta'adda. Muna goyon bayan wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, da shugaban ƙasa ya ɗauka. Muna goyon bayan shi 100%. Kuma duk 'yan Nijar ma kai duka gaba ɗaya sun amince da wannan abu, sun ji daɗin wannan abu da aka yi. In tahiya ta ƙiya sake ake. Mu dai wannan abu da aka ɗauka ya yi daidai, ya mu daidai, kuma mun ji daɗin shi. Kuma insha Allahu zancen wannan abun tawayen da wani abubuwan da ake mu da wani 'yan ta'adda wannan, in Allah yarda Allah zai mu maganin su. Kuma muna kiran dukkan al'umma su kama bisa addu'a.
Wata ƙungiya ta ma'aikatan kamfanin Nigelec SNAN ta yi wani taro a ranar yau, inda a ƙarshe ta fitar da sanarwa game da matsalolin wutar lantarkin da ƙasar Nijar ta fuskanta biyo bayan takunkumin da ƙungiyar CEDEAO ta sama Nijar sakamakon juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Ita dai ƙungiyar ta isar da safifiyar godiya, sannan ta jinjina ma magabatan kamfanin na Nigelec game da ƙoƙarin da suka yi na jajircewa domin samar da wutar lantarkin duk da wannan mataki na tozarta ƙasar ta Nijar da ƙasar Najeriya ta yi. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Tasnan ya yi wa manema labarai.
To Allah da ikon shi, ma'aikatanmu da gwamnati suka tashi tsaye, suka ce duk yadda za a yi a samu huta yadda al'umma za su jin daɗi. Bisa 'yan abubuwan da ke gare mu su ne aka yi ta tada, aka yi ta ba al'umma huta har zuwa wanga lokaci. Bayan wannan shine muke godiya da su ma'aikatan Nigelec da magabatan Nigelec da 'yan ƙasa da suka gane halin da aka shiga ciki, da kuma gwamnati da kanshi, wato Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da gwamnatinta, duka muna musu ƙoƙari, muna musu godiya da suka yi wannan ƙoƙari aka yi ta samun huta. Muna yi ma ma'aikatanmu kuma waɗanda ke cikin central, su ne muke ce ma équipe na production, waɗanda ke cikin central, wanda duk in aka yi coupure su ne ke sa hutar ta tahi, suna nan ko da yaushe, ba kwana ba suke, dare da rana suna aiki. Su ma muna jinjina musu, muna godiya da suka sa hutar ba ta tsaya ba, aiki suna ta ci gaba da aiki. Abu na biyu, muna kira kuma da gwamnati, wato kama manya-manyan tsare-tsare, projet wa'anda ya kamata a ce yau mun samu hutanmu ta kanmu, shine muke kira da gwamnati ya ƙara ƙoƙari ya samo muna partenaire wa'anda za a yi aiki tare da su, tunda akwai su ko'ina cikin duniya, a samu a yi wani sabon abin da za mu riƙa samun huta a koda yaushe, yanda bai kai ba sai mun yi ta jiran wata ƙasa ta bamu, in an samu wani ƙaramin matsala a ce huta ta tsaya. Cikin abubuwan da muke nema gwamnati ya yi ƙoƙari ya yi shine Central wannan na Salkadamna central ne na charbon. Tunda ya aka yi shi, megawatt kin da za a samu wajen megawatt 600 ne. Nijar kaɗai ba mu iya shanye ta, sai ma mun saida ma wasu ƙasashe. Kuma aka yi irin wannan babban projet kin nan, yana sa masana'antu da dama za su zuwa su girku. Tunda in akwai wuta isassa, masana'anta da yawa za su zuwa su girku cikin ƙasa, zai sa kuma ƙasa ta ci gaba. Abu na biyu shine wannan hasken rana da Allah ya bamu, ya kamata shi ma a samu projet an yi wanda ke da ƙarfin megawatt 30. Amma muna so yanzu in gwamnati zai yi, a bar yin 'yan abubuwa ƙanana ƙanana, a riƙa yin manya-manya 200, 300 manyan megawatt, yanda ko da yaushe ba za a samu tsaida huta ba. Dama abin da ke ba mu wahala, in za a yi abu sai ana yin ƙanana, a riƙa hange wanda shekara 10, shekara 20 ba za a samu matsala ba, tunda kullum demand da masu tambaya ƙaruwa suke. Ana iya a ce yau ana shan megawatt 100, gobe yana iya kai 120, 130. To saboda shine muke kira da gwamnati, central Salkadamna ya yi ƙoƙari ya yi shi, kuma da central solaire su ma na hasken rana a yi. In za a yi kuma a riƙa da partenaire ke, a riƙa tsaya ana magana, a riƙa mai babban megawatt ba ƙanana ba. Sai abu na uku, muna kira da al'umma su gane, su yi haƙuri. Shi abu in ya zo haka nan ne mai alhamdulillah, tunda dai gwamnati yana ta ƙoƙarin shi, yana ta ƙoƙari don a samu a ci gaba da cikin harkar wuta. Ga gwamnati ba zama bai, yana ta ƙoƙari, kuma ma'aikatan su ma suna nan suna ta ƙoƙari cikin wannan abu. Sai abu na huɗu, muna kira da wajen harkar mai na gazuwal, shi ma gwamnati ya riƙa yin yanda ba zai katsiya ba.
Haka zalika ƙungiyar malaman makaranta 'yan kwantaragi ita ma daga nata ɓangare ta yi wani taro a ranar yau, inda daga bisani ta fitar da sanarwa domin jaddada goyon bayanta ga hukumomin koli na ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Haka zalika sun yaba ma matakin da sabbin magabatan ƙasar nan suka ɗauka na samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ta malaman makaranta 'yan kwantaragi ya yi a wajen wannan sanarwa da suka fitar.
Ta fannin tsaro, wannan ƙungiya tamu ta ba CNSP, wannan sojawa na CNSP, goyon baya 100% bisa yaƙi na 'yan ta'adda, da yaƙa 'yan ta'adda da ake lura da shi a Difa, a Tilaberi da kuma sauran jihohi na nan na ƙasanmu. Kuma muna godiya ga 'yan ƙasa da sun ka tashi dukansu, babu wanda an ka bari baya lokacin da wannan abu ya faru. Kowa ya tashi aka tai aka zam tsinciya maɗaurinki guda, aka kori wannan tura na yamma, kuma badakala ba ta ƙare ba saboda ko yanzu a ciki ake. Kenan muna jaddada ma 'yan ƙasa da sun ka haɗa hankulansu, babu zancen wane wala wane, kowa ya kawo tashi gudunmawa saboda duka ƙasar Nijar ce, ƙasar mu ce muke so mu agiza, kuma ba mu wata ƙasa bayan waga. Babu wani bambancin ƙabila, babu wani bambanci ko wani abu. Duka mu kori tura yamma, mu dawo mu ci gajiyar kanmu kamar da muka gani ga wasu sauran ƙasashe na duniya. Sannan mu yi alfahari da wani mataki da CNSP suka ɗauka na buɗe iyakoki na tsakaninmu da sauran ƙasashe kamar Nigeria. Tun da yau Niger kowa san cewa muna iyaka da jiha huɗu ko jiha biyar na Niger suna iyaka da Nigeria. Kuma Nigeria ba akwai hada-hada kasuwanci tsakaninmu, ba ta gyara su ba ta gyara mu. Haraka kowa sai ya haɗa da wani a tahi. Wannan abin alfahari ne, paske cikin harakar gestion ta gwamnati babu son rai. Abin da ake diba ma ya za a yi ƙasa ta ci gaba. Muna goyon baya 100% kuma za mu ci gaba da goyon bayan CNSP muddin ya zamanto gwagwarmaya ce wadda 'yan ƙasa za su ci ribata, kuma wadda za mu ma'adanan cikin ƙasa 'yan Nijar za kowa zai ji daɗi, kowa zai samu nashi kaso, kuma za mu samu a gyara harkar tarbiyya ta education, kuma tsaro shi dawo, kuma da yaƙi na 'yan ta'adda. Abin da shahi haraka gwagwarmaya ta malaman makaranta, muna tunatarsa wannan CNSP da cewa mu amince mu rikai CNSP saboda babu wanda adda zaɓi. In aka samu matsala kowa sai shi kama a tai, ba dan ba mu da bukatoci ba muka kama.
Me muna da bukatoci, sai muka ɗan saurara saboda har tura yamma su tahe su. In suka taya su muka dawo, muna sa ƙara ma'aikata albashi. Muna son mu ga cewa malaman makaranta cikin ɓangaren su an ƙara musu albashi kuma an ɗauke su aikin dindindin, saboda kowa sai yau aka ɗauki wasu ƙasashe na kusa, duk da ba mu da reality, ba mu da abubuwa ɗai me an san da cewa dai gaskiya malamin makaranta shina buƙata a kula shi, paske karatu komi na bayan karatu. In karatu ya taɓarɓare, ko siyasa sai ta taɓarɓare, amma ma'adanan komi na taɓarɓarewa. Kenan dalilin wannan muna kira ga wannan gwamnati ta CNSP su dibi halayen da malaman makaranta suke ciki, su ƙara musu albashi kuma su sa su cikin abubuwa wanda zamanto suna aiki a bas gama su da kayan aiki. Sannan muna son a bar zancen kwantaragi, a tsaye da kwantaragi firamare kamar sakandare, duk a tsaye da harkar kwantaragi, saboda wannan abu shi na cikin abin da gabata harkar karatu.
Yanzu kuma ga kammalallen raskunan da aka fitar dangane da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi a cikin ƙasar nan don samar da tsaro, musamman ta fannin yaƙin da suke yi da ta'addanci. Hakikan ko a wannan karon tsakanin ranar 17 zuwa ranar 20 ga wannan watan na Maris, ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin na mazajen daga suka gudana a cikin nasara daga wannan yanki zuwa wancan na cikin ƙasar nan don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ta haka ne a cikin jihar Tilaberi, dangane da ayyukan da rundunar Almahaou ke yi a farkon mako, wasu sojojin da ke sentiri zuwa Chinagodrar sun kama waɗansu 'yan ta'adda guda shidda da kuma moto biyu. A daidai wannan lokacin kuma wasu sojojin da ke sentiri a kan hanyar Filingué Talsho har zuwa Tukunus sun kama wani mutum wanda ake zargi da hannu a cikin sace-sacen dabbobi da hare-hare irin na ta'addanci masu ɗimbin yawa a yankin. Daga nata ɓangare, rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma a ranar Litinin 18 ga watan Maris da safe, hattara da taka tsantsan ɗin da sojojinta da ke Bankilare suka yi ya ba su damar kama wani mutum wanda ya yi ƙoƙarin kutsa shimgen da jami'an tsaron suka yi domin tabbatar da tsaro a yankin. Duk da a ranar ta 18 ga watan Maris a yankin Tera, yayin da suke gudanar da aikinsu na binciken yau da kullum, sojojin sun kama wata mota da ke kan hanyata zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. A cikin wannan mota an gano ɗimbin kayayyakin yaƙi da aka ɓoye ƙarƙashin kayayyakin abinci. Bayan da aka kama direban da karen mota, an gudanar da bincike ciki da bai na wannan mota, inda aka gano harsasai iri-iri 1,140, sannan da wasu kayayyakin aikin soja masu ɗimbin yawa. Daga cikin waɗannan kayayyaki akwai taswira, wato carte ta dajin Park W da kuma garuruwan da ke kewaye, musamman na yankin kudu maso yamma na ƙasar ta Nijar. Haka zalika an gano tabaran hangen nesa jumelles guda biyar da hulunan kwano guda biyu waɗanda ake amfani da su wajen harbin bindiga, da kuma hulunan kwano guda biyu masu nauyi, da hitillun hannu 43, da kayayyakin gyaran bindigogi, da kuma kayayyakin magungunan asibiti, haka zalika da kayayyakin kwance nakiyoyi, kana da wata lamba wadda aka rubuta Brigade Criminel a jikinta, da chargeur guda biyu na GPS, da gilet pare-balles guda uku, da na'urori masu ƙwaƙwalwa, wato ordinateur portable guda huɗu, da tutoci guda uku na ƙasar Amurka, da tasawirar duniya baki ɗaya, da fasfor ɗaya na ƙasar Amurka, da Motorola ɗaya har da chargeur kinta guda biyu, da wayoyin salula guda huɗu, da lasisin tukin mota permis guda ɗaya na ƙasar Amurka, da katocin cirar kuɗi a banki na wasu mutum biyu, dukkansu 'yan ƙasar Amurka, da ɗimbin kayayyaki masu yawa. Tuni dai aka ƙaddamar da bincike don tantancewa da kuma ba da haske akan wannan al'amari. A cikin wannan yankin har ila yau, ayyukan da sojojin ke yi dare da rana ya rage ma 'yan ta'adda kuzari. Ta haka ne 'yan ta'addan waɗanda a yanzu ƙarhinsu ya rage matuƙa suka koma suna kai ma waɗansu kayayyakin amfanin jama'a farmaki. Ta haka ne a cikin wannan makon 'yan ta'addan suka lalata na'urorin kama shirye-shiryen rediyo da talabijin na ƙasa RTN da ke Makalondi, sannan kuma suka farma foto-foto da kamfanin dillancin wutan lantarki Nigelec ke jawo wutan lantarki da su. Can zuwa gaba kuma a ranar Lahadi 17 ga watan Maris da maraice, wani bincike da sojojin suka yi a cikin kasuwar Ballai Kwara ya ba su damar kama wata mota Hilux da mutum huɗu, dukkansu da ake zargin suna da hannu a cikin wata ƙungiya ta 'yan ta'adda. A cikin jihar Dosso, dangane da ayyukan da rundunar Damisa ke yi a cikin daren 18 zuwa safiyar 19 ga watan Maris, wasu sojojin da ke binciken su na yau da kullum a garin Bela sun kama wasu mutum biyu, dukkansu 'yan wasu ƙasashe na waje. Mutanen sun hito ne daga Benin kuma ana zargin 'yan ta'adda ne. Sananan take sojojin suka miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Duk dai a cikin wannan yankin na jihar ta Doso, wasu sojojin da ke Sambera Sun kama wasu mutum biyu da moto huɗu, haka zalika da bido 35 'yan litar 25 biyar na isansi. Da aka gudanar da bincike har ila yau, an kama moto ɗaya da salula ɗaya da kuɗi jika 82 da dala 10 na sefa da naira 3,740 da wasu kayayyaki masu ɗimbin yawa. Ranar Litinin 19 ga watan Maris, wasu sojojin da ke Ɗan Katsari, bayan sun yi amfani da wasu bayanan sirri da suka samu, sun yi nasarar kama wasu mutum biyu waɗanda ba shakka hukumomi na neman su ruwa jallo saboda aikace-aikacen ta'addanci da suke aikatawa akan iyaka da Najeriya. A cikin jihar Tawa, dangane da ayyukan da rundunar shara ke yi a farkon mako, sojojin yaƙin sama na Nijar, dangane da ayyukan da suke yi na larwai ko hange, sun gano wani ayarin motuna a cikin yankin Eza. Daga cikin waɗannan motunan, guda uku sun nihi wani gungu na waɗansu mutane kimanin 10, waɗannan take sojojin yaƙin saman suka buɗe musu wuta, kuma aka kashe 'yan ta'adda kimanin 10 da lalata moto guda biyar. A tsakiyar ƙasa cikin jihar Maradi, dangane da ayyukan da rundunar farautar bishiya ke yi a ranar Lahadi 17 ga watan Maris, yayin da suke wani sintiri a bakin iyaka da Najeriya, wasu sojojin da ke Sangerawa sun kama mutum uku da ke yawo cikin wata mota kira Toyota. Mota na ɗauke da bido 137 na isansi 'yan litar 25 biyar kowanne. A wani fanni kuma, duk dai a cikin makon da ya gabata, al'ummomin garuruwan Baso da Galube da ke cikin Najeriya waɗanda matsaloli na tsaro suka addabe su sun gudo, inda suka nuho garin Ɗan Tiƙa da ke cikin Nijar domin neman mafaka. To amma sojojin da ke yankin sun yi wani tsari inda suka yi wani shimge jikin iyakar da Najeriya. Shi wannan shimge da jami'an tsaron suka yi, sun yi shi ne domin tantancewa da sanin ire-iren mutanen da ke shigowa garin na Ɗan Tiƙa. Nan take kuma sojojin suka ba mutanen garin na Ɗan Tiƙa shawarar cewa su yi hattarar taka tsantsan, da zaran sun ga wani abu wanda ba su yarda shi ba, ba tare da ɓata lokaci ba su sanar da sojojin. A cikin jihar Diffa, yankin da rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a makon da ya gabata ba shakka sojojin sun yi ayyuka da dama a ƙoƙarin da suke yi na hana yaɗuwar ayyukan fasa kwabri a cikin jihar ta Difa. Yayin da suke wani sintiri, sojojin sun kama wasu mutum tara waɗanda ake zargi suna da hannu a cikin fasa kwabrin mai na essence a Zormodo da kuma Difa. Su waɗannan mutanen guda tara an samu bido 441 'yan litar 25 biyar na mai a hannunsu, wanda a jimilce ya yi litar 11,025 na isansi, wanda ba shakka ana jin hakikanin gaskiya za a kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram da shi ne. Kana kuma an same su da lambobin motoci guda biyu, ɗaya lambar Najeriya, ɗaya kuma lambar Nijar, kana da kuɗi naira 370,000. A ranar Lahadi ta gabata, biyo bayan wasu sace-sace da kuma ayyuka na ta'addanci da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi a cikin garuruwan Gesere, garin Dogo da Bugun Kaya, jami'an tsaron sun mayar da martani take yanke, inda suka kama mutum huɗu, sannan kuma suka kwato dukkan dabbobin da suka sata suka miƙa ma masu su. A daidai wannan lokacin, wata tawagar jami'an tsaron da ke sintiri ta hanyar jiragen sama, bisa amfanin da suka yi da wasu bayanan sirri da suka samu, sun gano wani gungu na 'yan ƙungiyar Boko Haram da ke tafiya wajen Gashigar. Hakan ya ba sojojin yaƙin sama na Nijar buɗe wuta, inda suka kashe 'yan Boko Haram kimanin 20, sannan suka lalata kayayyakinsu masu ɗimbin yawa. A ƙarshe, a ranar 19 ga wannan watan na Maris a Diffa, wasu 'yan bindiga sun yi ƙoƙarin kai masu sojojin da ke Gargada hari, inda suka yi amfani da wata mota da suka ɗana ma bama-bamai, haka zalika da motuna. To martanin da sojoji suka mayar nan take ya sa wannan harin bai yi tasiri ba, wanda a jimilce dole ba girma ba arziki maharan suka gudu suka bar roka, wato rocket RPG set guda ɗaya da ita kanta motar da suka ɗana ma bama-bamai, wadda daga bisani jami'an tsaronmu da suka kware wajen aikin kwance bama-bamai suka lalata ta. Ya ku 'yan ƙasa, maza da mata, babba da yaro, kusan da cewa banda waɗannan ayyukan da sojojin ke yi ba dare ba rana, asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, ya miƙa ma jami'an tsaron taimakon kayayyakin abinci buhu 1,064 da tarin kayayyaki da magungunan asibiti. Kuma nan take sojojin suka rarraba waɗannan kayayyakin ga iyalai 734 na al'ummomi mazauna yankunan da rundunonin Almahaou, Niyya, Shara da kuma yanki na huɗu, wato Secteur 4, ke gudanar da ayyukansu. Yankunan da ba shakka su ne suke karɓar ɗimbin al'ummomin da ke gudowa daga yankunansu saboda matsalolin tsaro domin neman mafaka a wajen. Kenan jama'a, kusan da cewa wannan jan ƙoƙarin da sojoji ke yi na samar da tsaro da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, su kaɗai ba za su.